Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda shugaban ƙasa yawa Ahmad Balara Ace sabon mukami matsayin ministan man fetur sakamakon mutuwar wancan da ya yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Fitowa ne ina kallon Umma, fuska ta sake na ce mata, "Umma, ki taya shi murna, ya samu ministan man fetur." Juyawa Halima ce tana min kallon reni irin kiyasuwa. Kira shi yanzu zai tabbatar miki ranar Monday za a yi mishi abin da ya dace a can Abuja. Ina faɗa mata hakan na juya abina. Ai ko zama ban yi ba sai gashi ya shigo. Kafin ka ce kwabo, ƙofar gidanmu ya cika da mutane ana taya shi murna. Ko da ya shigo ɗakin Umma, kallon shi tai, sannan ta ce mishi, "Ubangiji ya yi wa yarinyar nan albarka, akwai sa'a tare da ita. Idan har za ka iya ɗaukar kasa da wulaƙanta ta, to babu makawa wata rana kai ne za ka ji kunya. Kuma lokacin kunyar ba za ta amfane ka da komai ba. Mutane irin su ba sa buƙatar a wulaƙanta su." Kamar yadda suka tsammani dai haka Ahmad ɗinsu dai ya kuma dawowa majalisa. Nan aka rantsar da shi, sannan ya nufi majalisar shugaban ƙasa aka kuma gabatar da shi kafin aka ba shi komai ya dawo gida. Ranar Laraba ya taho shi kaɗai bayan an yi rigima kamar me. Yana dawowa Umma ta ce mishi, "Za ka tafi da wacece ne?" "Umma, da Halima zan tafi." Aisha kuma haka za ta zauna?" "Umma, amma ai mace ce ita ma, don haka za ka iya tafiya babu kowacensu, don ba zan kuma yarda ka yi min abin da ka yi min a baya ba." Duk yanda ya so Umma ta ƙi, nan dole ya koma ranar Laraba domin sun ba shi aiki a lokacin. Abin da ya fusata Halima kenan, ta buɗe shafin rashin mutunci. Ni kuma na ga ba zan jura ba, na shiga kirɓarta. Wallahi kuwa dukanta nake yi har da bulalata. Haka take kiran shi tana gaya mishi. Haka zai kirawo ni, ni kuwa na kashe wayata. Babu yanda ya iya da ni. Satin shi 2 ya zo hutun ƙarshen mako cike da fushi. Domin wannan karan da manyan jami'ai ya zo masu kula da lafiyar shi. Tunda aka ce zai zo, mai girma gwamna ya tura manyan motoci da manyan mutane suka taro shi. Wato kamar an san yana da abokan adawa, har da jirgi yake shawagi. Sannan aka kashe titin unguwar baki ɗaya. Sojojin ƙasa masu shirin kota kwana mota uku. 'Yan sanda na musamman su ma ɗirka-ɗirka duk gasu nan. Babu laifi Nuhu shi ne ya ɗauka a mai bashi shawara na musamman. Kuma hakan ya yi wa Umma daɗi sosai. Zama ya kusa da ita yana wani irin murmushi. Tana idarwa tare suka shafa addu'a. "Minista ne a gidan namu?" Haka ya yi mata murmushi. Ta ce, "Wallahi ni ne. Halima bata gaya muku zan dawo ba ne?" Kallon shi ta tare da cewa, "Na manta ne, ta faɗa mana." Ta faɗa hakan don babu amfanin ta ɓata mishi rai daga dawowar shi. "Yau da alamu unguwarmu ta yi manyan baƙi. Dubi yadda unguwar nan ta koma," in ji Khadija da take gefe na. Mun fito daga shagon salon. "Idan nakin tata daidai yayanki ne ya zo." Na gaya mata ina gyara tuƙi na. Da ƙyar jami'an tsaron nan suka bar mu muka samu shigowa bayan sun duba mu. Ina ganin su a cikin gidan na fahimci shi ɗin ne ko ya zo. Na haka na wuce fat ɗina ne wanka tare da sallah. Ina idar da sallah na cire kayana na ɗora tawul na shiga wanka. Na fito ina gyara jikina. Na buɗe wardrobe zan ɗauki kaya, kamar an ce na duba ƙofa na hango shi tsaye. Da sauri na ciro hijabi na na saka. "Bar kokowar wani ɓoye jikinki, idan ina son dubin shi zan samu, amma dai ba wajenki ba." Ya shigo ɗakin yana kallo na inda komai ya zauna a inda ya dace. "Ashe kina da tsafta." Ban kula shi ba, na nufi inda na ajiye jakar da na dawo da ita daga kasuwa. Na tsani ina magana fa ana yin banza da ni. "Dan kin samu na biyo ki shine zaki wani wulaƙanta ni?" Ya faɗa da ƙarfi bayan ya janye hijabin da yake jikina. Ɗauke kaina ne tare da ci gaba da shafa wani mai da na ciro a fuskata. Hannun shi na gani zai kai ya taɓa min jiki, ban san lokacin da na riƙe hannun nashi ba cikin zafin nama. "Kwana biyu baki samu wanda ya taɓa ki ba ko? Shine ma dan za a wani taɓa jikinki shine zaki wani Fusge da ƙarfi. Ya faɗi haka cikin gatse da wani tariyar shaƙiyanci. Ban kula shi ba, na cire hannun nashi na matsar da shi gefe. Tare da ɗaukan hijabi na na ƙara sakawa. Ya kai min wani irin fusga, da sauri na take mishi kafar shi tare da kaiwa ƙirjin shi wani irin duka. Saura giris na da ki daidai inda zuciyar shi take. Na tsaya ina kallon shi dan shi kanshi ya sha mamakin yadda na kawo mishi wannan mugun dukan. Kafin ka takali mutum, ka fara sanin wani sirri ne a tare da shi. Idan kai hakan zai fi maka sauƙi. Kar ka kuma kamanta abin da ka yi yau. Na sake saka mishi hijabin tare da ɗaukar rigar da na yi sallah da ita na saka. Ba fa na shigo ba ne kawai don muradi na, a'a, na shigo ne domin ganin kina nan da halinki ko kuwa kin canza. Ashe kuwa kina nan yanda kike. Da ya ga babu abin da ya sauya, sai dai kawai dai tana nan da rashin son magana, amma babu abin da ya sauya ta. To ki ce bayan bariki ke 'yar daba ce ban sani ba. Ban kula shi ba, na saka kai zan fita, sai ji na yi ya haɗa ni da bango. Idan ina magana ina so a bani amsa. Sauran karnukan siyasa kawai, bayan maza sun gama tattaɓa miki jiki, har kin isa ki wani jamun rai akan wani jikinki, har kike yi min gargaɗi kina wani rawar kai akan shi. Eh, ban isa ka kalle ni ba. Shi yasa na ga idanuwanka ba sa gajiya da kallo na. Gashi nan sai kallo na kake yi bayan karnukan siyasa sun gama taɓe jikin nawa. Hakan bai hana ka jin kamar yau ka fara kallon mace ba. Gashi kana tawo kan son taɓa ni. Inda na faɗa daidai idon shi ina kallon shi. Me zan yi da irin ki wacce ta gama yawon banza? Ina zaune da ke ne saboda Umma. Idan kika yi sake na kama ki, zaki sha wahala a hannuna. Duk ranar da na shiga hannunka baka yi min tanadi ba, wallahi na yi maka alkawarin ajiye jagaliyanci na da zama baiwarka sai yanda kai da ni. In dai muka ci gaba da zama da kai ba tare da ka nuna komai a kaina ba, na yi maka alkawarin wannan. Kar ki cika min baki. Ra'is, muka ji muryar matar shi. Nuna mishi hanya na yi, ina yi musu wani irin kallon banza. Shi ma kallon banzan ya yi min tare da ɗauke kan shi. Ki je, ga nan zuwa. Juyawa ya zai fita, ya dawo kusa da ni ya ce, "Kin shiga kin fita kin haɗa ni da uwata. Bayan haka bai miki ba kika saka min mata a gaba. Wallahi ki shirya ganin ukuba ta." Ahmad kenan, ukuba ita zan gani? To Allah ya taimaka. Na juya tare da shiga ban ɗaki. Fita yayi tare da samun Halima tana tsaye. Ban gane me kake nufi ba. Kana nufin zaka haɗa mu hanya da wannan karuwan ne? Rais, me yasa kake son haɗa darajata da tata? Matata ce fa. Daga haka bai kuma mata magana ba, ya wuce abin shi. Sakin baki ta yi ta bi shi da gudu. To ka zaɓa ko ita ko ni. Naɗe hannun shi yayi a ƙirjin shi yana kallon ta kafin ya ce mata, Umma mahaifiyata ce, ita ta bani auren Farida, ke kuma auren ki ne tare da soyayyarki. Sannan ke amanar ki mahaifinki ya bani. Ka zaɓe ni ko kuma ka zaɓi Umma ko kuma ka zaɓi Aisha Farida. To na zaɓi Umma. Ka ce ka fara son yarinyar da ta aura maka kenan, wacce ta gama zubar da mutuncinta a waje. Ya isa haka, ya daka mata tsawa. To na barka da uwarka da kuma karuwarka. Bai san lokacin da ya kifa mata wani kyakkyawan mari ba. Je kina, sai kuma ya shiru ya zuba mata idanuwa. Ahmad, na baka amanar Halima duk rintsi duk wuya, dan Allah kar ka sake ta. Je ki sai na neme ki. Wallahi ba zan tafi ba sai da saki na a hannuna. Insha Allahu ba zan taɓa barin ta ba sai dai idan ita ta nemi hakan. Ya ƙara tuno maganar mahaifinta. Wannan maganar da kalaman mahaifinta ya sa suka dawo mishi. Jan wuyar rigar ce ta baya sai da gaban ya yage. Halimatu, ki sake ni. Ba zan sake ka ba idan ka haifi cikin Umma, ka sake ni. Idan kai ɗan halak ne ba shege ba, in dai ita ma ba yawon kwaro. Bata ƙarasa ba idanuwan shi ya rufe, don haka ya shiga ƙwallo da ita. Ihunta da kwaroroto ya sa muka fito. Sai da Umma ta ɗauke shi da mari tukunna ya dakata, jikin shi sai rawa yake. Kana hauka ne? Kashe musu yar mutane za ka yi? Zagin ki fa take yi, Umma. Ta yi min ban rama ba, ta zage ta ban damu ba. Umma, ina son Halima, amma me yasa ba ta ganewa? Wallahi Umma, bana son Aisha Farida, kawai babu yanda zan yi da ita ne saboda zaɓin ki ne. Amma ne mata alƙawarin babu wata mace bayan ita. Sai dai ke duniya ta ce, ita kuma zuciya ta ce. Ta kasa fahimtar hakan. Idan ne mata abu zagin ki take yi, ban taɓa zagin iyayenta ba. Me yasa sai nawa iyayen har tana danganta ni da shege? Ki yi haƙuri Halima, kin ji abin da ya ce, ke yake so.
Duk da na nema mishi wacce za ta ba da rayuwarta domin tashi, bai fahimta hakan ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, idan ka samu lokaci ka sauwaƙe wa Farida. Da sauri dukkanin muka kalli Umma. Duk da ina da burin ya sake ni, amma yau da na ji Umma ta ce ya sake ni, sai na ji abin ya zo mana a bazata. Juyawa ta za mu bar falon ta ce mishi, za ka iya sakinta yanzu. Umma, yanzu kuma? I, saboda idan ta yi idda zan nema wa Salim aurenta, tunda ya kusan dawowa kuma matar shi ba ta da matsalar kishi. Zan zauna da ita a haka. Ƙarya kake yi, idan ka samu lokaci za ka iya sakinta, kar ka sake na ƙare maka magana. Ta faɗa tana fita ta wuce ɓangaren ta da ni. Umma, na ji muryarta ta amsa mini da ƙyar. Kuma da ganin alama da ƙyar take daga kafanta, kafin ta kuma takawa ai kuwa sai ta faɗi. Riƙota ne tare da Khadija, wacce ita ma ta kiɗime, haka muka kwantar da ita, sai lokacin muka ga bakinta ya koma gefe. Da gudu na fita zuwa ɗaki na ɗauko kiɗin mota da jaka, na fito da sauri na saka security suka taimaka min aka saka ta a mota. Daidai fitowar shi muka nufa asibiti da ita. Me ya faru? Ai Hajiya ce ba ta da lafiya suka fita da ita. Wannan farar matar mai kyau ɗin nan ita ce ta fita da ita. Wani mugun kallo ya mishi tare da cewa, to ita ɗin matata ce. Sannan ya ba da umarnin abu bayan su. Da ke ya san duk ruɗewarta ba za ta wuce asibitin gwamnati ba, don haka suka tafi. Abin mamaki ba ta nan, don haka suka shiga neman su. Ya kira lambar ta ba ta ɗauka ba. Haka ya gama yawo suka dawo. Lokacin da ya dawo, Khadija ta zo ɗaukar kayan Aisha, Farida da Umma. Na haka ya saka ta a gaba suka nufa asibitin. Wallahi zunzurutun na ruɗe, babu takalmi muka fito, haka zalika kaina babu hijabi. Rigar da take jikina irin Arabian gown ɗin nan ce har ƙasa. Na haka ƙaramin mayafi shi na yafa. Ina tsaye suka iso har da likitoci, a fakaice yake watsa min harara. Kamar ya dake ni. Anti Farida, ga takalminki da hijab ɗinki. Na gode sosai. Matsowa yayi kusa da ni. Ke wace irin dabba ce? Murmushi ne domin yanzu bana jin zafin Ahmad, domin na yarda ba ma son juna, kuma insha Allah za mu rabu nan ba da daɗewa ba. Ai kiwon ka ce ni ko? Me kike nufi? An ce miki dabba za ki ce kiwo na ne? I mana, kai ɗin da nake nufi ai ba wani ba ne. Kai ɗin ne ka raine ni. Ballagaza kawai. Eh, na yarda, amma ban kai ka ba, domin kai uwa ka raina, ni kuma aurenka na raina. Wallahi da iyayena za su kuma dawowa su zo nan duniya su ce min na yi rayuwa da wani bayan ka, zan amince saboda ina son ramar Ubangiji. Ni dole na nemi aljanna a ƙasan ƙafarka, kai kuma dole ne ka nemi aljannarka a ƙarƙashin ƙasan tafin Umma. Kai ba kai za a kalla a yi wa dariya ba, sai wani za a kalla ka riƙa aibatawa. Ka kuskura matar can ta mutu domin tsayawa rayuwarka, wallahi ka yi asara. Ba ina nufin na zage ka ba ne, sai dai wanda ya sake raba gari da uwar shi har ya sake ta mutu, ka canki irin azabar da Ubangiji zai maka. Wallahi duk da Hajiya ba ita ta haife ni ba, amma ranar da za a kawo ni gidanka ce min te ki ji tsoron Allah, kar ki kashe aurenki, dan Allah ki zauna domin ni. Kuka ne ya ci ƙarfinta, na ɗaga kaina sama. Ina son Hajiyata. Da na zo Umma kasa bacci te tana roƙon dan Allah ga amanarka. Waye kai? Me kake takama da shi ne wai? Numfashi na sauke tare da kallon shi, na zata kai duk ƙaunar da kake wa Umma zaka iya amsar dattin da ta ɗauko daga waje babu tsangwama. Sai gashi Halima ita da bata da wani aiki sai kyautatawa iyayenta, naka kuma tana kuntata musu, kai kuma kana zaune kana kuntatawa mahaifiyarka a kanta. Ka zata ina son ka ne? Wallahi billahi lazi bana son ka, ban taɓa ƙaunar ka ba, amma na yanke hukuncin zama da kai saboda likita ya tabbatar zuciyarta idan aka sake ɓacin rai ya gama shiga zuciyarta kumbura za ta yi, kuma daga nan ka san ƙarshen zancen mutuwa za ta yi. Takowa ne gaban shi na ce idan ta mutu sai ka saka ruwa a ƙasa ka sha saboda farin ciki, ka riƙe Halima da tafi kowa har uwar da ta haife ka. Idan ayi magana ka ce umma na, bayan ka kasa saka ta a cikin farin ciki, mara imani kawai, domin ƙaunar uwa yana tare da imani. Shigowar Rukayya da Nuhu bai sa na yi shiru ba, suka shigo cike da damuwa. Suna kallon mu. Wata irin tsawa na daka mishi na ce fita ka ba mu waje, ka fita daga asibitin nan, na faɗa da ƙarfi ina kuka. Fita na ce, babu wani asiri da yake tasiri sai da halin mutum, fita bana son ganin ka. Ahmad, ka rubuta ka ajiye, kamar yadda ka samu kunci sai ka rasa mai taya ka yaƙin da kake nema. A kowane dakika ƙiyayyarka ce take ƙara samun muhalli a zuciyata, ka fita ba ma son ganin ka.
Na shiga ture shi ina kuka. Kuka kuwa mai taɓa zuciya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.